Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta shirya karɓar bakuncin shugaba Tinubu a yau Juma'a domin ziyarar jana'izar ɗan tata. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara ta musamman a yau Juma'a 18 ga watan Yuni na 2025 domin yi wa gwamnatin jihar da al'umman Kano ta'aziyya bisa rasuwar shahararren ɗan kasuwan nan kuma jigo marigayi Alhaji Aminu Ɗan Tata. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanyawa hannu. Ziyarar ta biyo bayan rasuwar marigayi Aminu Ɗan Tata, wadda ya bar tarihi mai ɗumbin tasiri a fiskar kasuwanci, ayyukan alheri da kuma gina al'umma a faɗin Najeriya. Gwamna Yusuf ya bayyana ziyarar a matsayin alamar haɗin kai da girmamawa ga al'umman Kano da kuma tarihin marigayi Ɗan Tata. Ya kuma yi kira ga al'umman jihar da su tarbi shugaban ƙasa da mutunci da karamci kamar yadda al'adun Kano suka gada da girmama shugabanni. Wannan lokaci ne da yin tunani ga girmamawa ta ƙasa, in ji gwamna Yusuf. Ina kira ga kowa da kowa da ya fito da nutsuwa da ɗa'a don tarbar shugaban ƙasa cikin girmamawa yayin da muke jimamin rashin ɗaya daga cikin manyan dattawanmu. Gwamnatin jihar ta ce ta tanaji dukkanin tsare-tsare na tsaro da na sufuri domin tabbatar da ziyarar ta gudana lafiya cikin kwanciyar hankali da mutunci. A wani hannu kuma ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce wasu mutum biyar da ake zargi da aikata fashi sun shiga hannu a unguwar Ɗorayi da ke birnin Kano bayan da mutanen yankin suka yi kukan kura suka kama su. Rahotanni sun nuna cewa an same su da makamai da wasu kaya da ake zargin su su yi fashi da su. A cewar kakakin rundunar 'yan sanda ta Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ɗaya daga cikin waɗanda aka kama ya mutu a asibiti. A wani lamari na daban, wasu matasa huɗu sun yi ƙoƙarin yi wa wani fashin waya inda suka ji masa rauni a hannu. Sai dai bayan ya yi kukan kura ya bige ɗaya daga cikinsu sannan ya ƙwace wukar ya cakawa biyu ya raunata huɗu. Bayanai sun tabbatar da cewa zai yi wahala waɗanda aka cakawa wukar su tsira. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da faruwar lamarin tare da ci gaba da bincike kan waɗanda aka kama. Wannan nasarar ta biyo bayan wani shiri da rundunar 'yan sandan Kano ta kaddamar mai suna Operation Kuka Kura don daƙile ayyukan ɓata gari a jihar, ciki da masu ƙwace waya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.